Kai waye?
Shi ne Kebi.
Tsohon saurayinki?
Shi.
Au, wato ɗumame ma za ki kenan ko? Kai, baka san wannan mata aure ba ce? Ka zo kuke tsaya haka? Bai fita ku biyu ba?
Ba wai zan janye magana auren ba ne, kawai ni dai Ilham nake so. Kuma kuɗin da kika kashe da kayan da kika siya, ina so a maida su a matsayin Ilham ne ba Farida ba.
Lallai ka raina mutane.
Hajiya, wallahi da zan buɗe miki zuciyata, ki shiga ki ga abin da yake cikin zuciyata, na tabbatar da Hajiya wallahi sai kin tausaya.
Saboda so nake mai gagarumin bikin da idan Ilham ta gani sai ta ji baƙin ciki kamar ta mutu.
Allah mi. Yanzu fa ba a cewa ƙarya, sai dai a ce packaging.
Packaging to ba a canza wa to suna, ko ka so ko ka ƙi, sunan abin da kai ƙarya ne.
Saboda haka wannan tsakanina da 'yata babu abin da ya shafe ki a ciki.
To akan me zan yi shiru? Kana neman jefa min yarinya a cikin rijiya mai gaba dubu.
Idan ma a gaba miliyan ce, ai ke ce kika fara jefa ta kafin ni.
Insha Allah a cikin satin nan zan turo magabata na da su zo da sadaki domin a samu na ranar ɗaura aurenmu. Ni ba ni da ra'ayin bidi'a. Ina fatan ke ma tunanin namu ya zo ɗaya da ke.
Gaskiya ni ma bana wannan ra'ayin. Na fi son a yi aure cikin mutunci ai yafi.
Hello?
Hello, yayan Buba.
Waye?
Yanzu yayan Buba baka gane mai magana ba? To Zabadiya ce.
Wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Rasuwa aka yi?
Eh, rasuwa aka yi.
Yaya! Yaya!
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.